To, sai misalin mu na biyu, shi ma kalma ce mai wasali guda biyu. Kuma kamar yadda muka faɗa, ita kalmar za ku ganta a cikin jumla ba tare da wasalin ba, amma yanayin jumla shi zai nuna muku wacce cikinsu ake nufi, wani wasalin ake nufi cikinsu. To, kalmar ita ce ta farko aka ce qalaba, wato ya kifa ko ya juye wani abu. Sai kuma ta biyu qalb, zuciya kenan. To, yadda za a gane sai cikin jumla. To, jumlar mu ta farko aka ce Bello alhatif. Bello kun san suna ne, sai alhatif shi kuma tana nufin waya. To, kenan yanzu me za a sa? An riga an ce Bello alhatif. To, kenan Bello ya yi wani abu da waya, me ya yi? Zuciya ya yi, qalb, ko kuma qalaba, ya juya ta? Shi ma muna nan muna jiran ku ba da amsa wacce cikinsu za a sa. Sai jumla ta biyu inda aka ce la ya'ishu al-insanu biduni. To, jumla tana me take nufi? Tana nufin cewa mutum ba zai iya rayuwa ba sai da, to, sai da me mutum zai iya rayuwa? Juyawa, qalaba, ko kuma qalb, zuciya. To, shi ma muna nan muna jira, idan an fahimta sai a nuna muna kowace ina za a ɗora ta cikin jumlolin nan guda biyu.